Lallai duk abin da musulunci ya karantar da mu, wallahi da muna ɗabbaka da waɗannan hal da yadda muka tsinci kanmu a ciki ba mu tsinci kanmu ba. Matsalar mu ɗaya kawai, mun raina addinin, gani muke addinin musulunci wani local system ne, local haka muke kallo. Sai muka ɗauko wayewan muke ganin cewa bari ta mana hukunci. Ko akan abin da ya shafi harkar security yanzu a Najeriya, da mun yadda cewa la yarfa'ul bala illa du'a, kowa zai yi individual prayer, shikenan da tuni wannan abu Allah ya san ta inda ya fito, sai mu zauna lafiya. Amma sai mu ga cewa a ba iya wannan zami ba, ba addu'a, a sa tsaro can, a yi kaza can, yana da wahala mu kai gaci, domin masifa Allah ya san ta inda take bullowa. Ko manzon Allah in bala'i ya zo, annabi akwai addu'o'i da yake, sai mu yi addu'a shikenan. Amma muka ɗauki addinin ɗan ƙauye ne, to a haka za mu ta tafiya a ƙauyenci, muna ta dabaru suna rushewa, kai ta ginawa kuma ya faɗi saboda ka kauce, manuwal ɗin ba daidai ba ne. An gane a lokacin da Allah ya sako mu duniya, manuwal ɗin mu alƙur'ani ya ba mu, sai maganganun manzon Allah. Ba wani abu da zai operating ɗan adam sai alƙur'ani, sai hadisan manzon Allah. In kai operating ɗan adam da wani abu da ba na alƙur'ani ba, ka ɓata lokacinka, ba abin da zai samar. An gane ai ko? Saboda wannan ƙauyancin da mutane suka ɗauka cewa hadisan manzon Allah ba mai ji sai mara aikin yi, to mu dage mu yi ƙoƙari mu kamanta su. Kuma waɗannan masu bin wannan system ɗin su ne waɗanda Allah ya ba su kariya a tunaninsu da zuciyarsu da rayuwarsu ta nan, sannan in sun je cikin kabari su zauna lafiya, kuma ba za a cuce ka ba. Ko gobe ka gwada abinda muka ɗauko na babin daga yau ka dinga amfani da shi, wallahi ba wanda.